إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ƙara miƙa yabo da godiya zuwa ga mahalicinmu, mahalicin kowa, mahalicin komi, wanda ya ƙaddari rayuwarmu zuwa yau ranar Laraba, 3 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam na 1447, wanda yake daidai da 20 ga watan 5, miladiyan aihuwa Annabi Isa ɗan Maryam yana 2026 idan ƙirgen ya inganta. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Ɗalha bin Ubaidillah da ke wannan anguwa ta Buhari Quarters a nan cikin garin Bauchi, majalisinmu na karatun aqida, wanda yau insha Allah rabbul alamin ba darasi da mu yi a cikin littafin Mujmal ba, sakamakon wa'innan kwanaki masu albarka da muke ciki. La yajuz ta'khirul bayan an waqtil haja, bayan halatta jinkirta bayani a yayin da ake da bukatansa. Don haka, kamar yadda muka alkawarta satin da ya gabata, insha Allah rabbul alamin yau da mu yi darasi ne akan wa'innan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Idan Allah ta'ala ya nufa, sai mu haɗa su da huɗuba na bankwana na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya nufa muka iya takaitawa, sai kuma mu haɗa da ɗan wasu ahkam na lahiya. To wannan nufin mu kenan, amma Allah masani na lahiyan dai samu ko ba dai samu ba, domin kowannen su idan da a wasa'a, to shi ma maudu'i ne mai zaman kansa. Darasi akan wa'innan kwanaki maudu'i ne mai zaman kansa. Darasi akan huɗuba na ranar Arfa shi ma darasi ne mai zaman kansa. Da ka ce ma da ka ware ranar Arfa ita ma ka yi darasi a kanta, shi ma darasi ne mai zaman kansa. Sa'annan kuma ka zo ahkam na lahiya, shi ma darasi ne mai zaman kansa. Kuma har ila yau akwai buƙata na batun sallan idi da ahkam nasa da adab nasa, shi ma darasi ne mai zaman kansa, duk da ake buƙata irin wannan lokaci. To ina fata dai sauran 'yan uwa masu da'awa ta yi su yi dubi zuwa ga wasu janibai. Allah Ubangiji ya ba mu daman amfana ga baki ɗaya. 'Yan uwa, da mu ɗan tsokaci ko takaitacce ne akan wa'innan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wato addinin Musulunci, 'yan uwa, addini ne gamammen addini. Addini ne wanda Allahn bayi ya shirya musu yanda da su yi rayuwa su dace da alkhairai na duniya da lahira. Addini ne mai cike da tagomashi a cikinsa. Addini ne mai cike da garaɓasa, garaɓasa a cikinsa, wallahi garaɓasa. Abinda ake ce masa bonanza ko? To mu namu yafi ƙarfin bonanza. Bonanza ai sai ka sa kuɗi kake saya. Mu namu kyauta ake bamu, kyauta ake bamu. Akwai wasu nukuɗoɗi, akwai wasu lokuta sai Allah ta'ala ya keɓance su da falala na musamman. Idan ya raya ka ya kawo ka wa'innan kwanaki, abin da ake nema a gurinka kawai ka zage dantse ka yi aikin ibada. Saboda mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san abin da ya hukunta mana. Ya hukunta mana gajeren kwana.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ma wuce 60 zuwa 70, kaɗan ke tsallake wannan bigire ɗin. To sai Allah kuma ya mana ta goma shi ta hanyar samun wasu falala, wasu garaɓasa, wanda idan ka yi riko da shi, wanda ya shekara 1000 ma a duniya ba abin da zai gwada maka, saboda Allah ya baka wa'innan garaɓasa garaɓasa ɗin. To wa'innan kwanaki na farkon goman Zulhijja suna daga cikin ganima daga Allah subhanahu wa ta'ala, suna daga cikin garaɓasa ga bayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Zamanin magabata, irin zamanin su Annabi Adam alaihi salam, mutum yakan yi shekara 1000 ma a duniya. Kama Annabi Adam, me Allah ya hakaito mana a kansa? Shekarun wa'azi kawai, shekarun wa'azi kawai 950 yayi. Annabi Nuhu ko Annabi Nuhu, jazakallahu khairan, Annabi Nuhu alaihi salam, shekarun wa'azi kawai 950 yayi. Kuma ga san an yi wasu shekarun kafin shekarun wa'azi, ana cewa shekara 40. Sa'annan kuma an yi wasu shekarun bayan ruwan tufana, Annabi Nuhu da ya shekara sama da 1000 a duniya. To haka ne magabata, Allah yakan ba su yawan shekaru zamaninsu, ko wasu a ba su ƙarfi mamala irin su Adawa, irin su Samudawa. To mu da Allah ta'ala ya yi mu, ga yanayin jikinmu, ga kuma yanayin kwanakinmu, ga kuma yanayin shekarunmu. Shekarun ma ba lalle mutum ya kai ba, saboda Allah kuma ya kaddara mana mutuwa na fuju'a a wannan zamanin namu. Eh, ana zaune suka ji wani ya tafi, wani ya tafi, kai baka san ma yayi jinya ba, ma jinyan ma kwata kwata ba ma jinya. Jiya ne ke samu labarin rasuwan wasu bayan Allah guda biyu, duk fuju'an ne kawai, labarin ne kawai ya zo. Ɗaya ya ɗauki mashin ne ya je ya yi allura, yana dawowa, da ke ma'aikacin jinya ne, shikenan mota ta buge shi sai gawa. Eh, to kaga haka muke, mutuwa ne na fuju'a. To sai Allah ya mana irin wannan tagomashi wanda kafin fuju'an ta zo ka dai ci riba, kafin dai 60 ɗin ya cika ka dai ci riba, kafin dai 70 ɗin ya cika ka dai ci riba wa'innan ganimat ɗin da Allah ke sanya mana a cikin addini. To irin wa'innan kwanaki suna ciki. Hatta rayuwanmu na yanzu, zamanin ci gaban kimiyya da fasaha, tsarin science and technology, ci gaban da muke samu, ai Allah ta'ala ya sauwaƙe mana don mu cimma abubuwa masu yawa ba mu gane ba. Eh, da yanzu zamanin kakanni can, kafin ka je Jos an haɗa ka da babban aiki, kafin ka isa Kano an haɗa ka da babban aiki. Kano, ai Kano sai wanda Allah ya kira shi, saboda tafiya ne akan jaki, tafiya ne akan doki, tafiya ne da ƙafa. Eh, in mutum ya kama hanya, shi sai ka suna cewa ƙasar Kano, ba sa cewa Kano, a ƙasar Kano. Wannan ɗan ƙasar Kano ne, ko ɗan ƙasar Jigawa ne, ko a ce maka ɗan ƙasar Nasarawa ne. To tafiya ne lokacin kamar wata ƙasa ce, saboda su bu samu sauƙi irin inda muka samu ba. Mu kuma yanzu inda ka je Kano sai ka hau mota, eh, awanni kaɗan kana Kano. Haka ne. Hatta zamanin aikin haji, da idan mutum dai je aikin haji, to fa shi kenan, shi ana masa ganin wani gawa ne, duka family da a taru kuma a yi bankwana da shi, bankwana na tayo bari a haɗu ba sai a kiyama. Wani in ya kama hanyar zuwa aikin hajin baya ma isa yake rasuwa. Da yawa a cikin wanda suka yi zazzauna a garuruwa irin namu na Hausa, da aka samu sun zauna a wannan garin ne a hanyar su na tafiya aikin haji, ba su isa haji ba suka samu sabon gari, shikenan sun bar garinsu. Ka bi tarihin mutane da yawa da aka samu kakanninsu sun zauna a Bauchi ne, kakanninsu sun zauna a Sokoto ne, kakanninsu sun zauna a Daure ne, kakanninsu sun zauna a Katsina ne akan hanyar zuwa aikin haji. Ba a je hajin ba, Allah kuma ya nufi da a zauna a wancan gurin. Eh, ko wani dalili, ko wani kasuwa, ko ya yi aure a wurin, ko ya yi noma a wurin, ko kuma mutanen garin sun gan shi as a material, sarki ya ce masa a ka zauna ka ɗan amfanar da al'umma, shikenan. Wani dai je aikin hajjin ma ya kama hanyar dawowa, ya canja ƙasa kenan, ba shi ba Najeriya, ya zauna a wata ƙasa. Dalili aikin hajji, saboda bu samu irin sauƙin zuwa inda muka samu ba. Mu kuma yanzu me da ka yi? In ka ɗan biya kuɗin ka sai ka ɗan hau jirgi, awa 4 kana Saudi, awa 4 kana Saudi. Allah ya sauƙe mana abubuwa. To daga cikin irin wa'annan garaɓasa akwai wannan kwanaki ne 10 na farkon watan Zulhijja. Allah ya ba mu ita ne kawai mu ganimance ta. Wa'annan kwanaki, yan uwa, kwanaki ne masu falala a cikin addinin Musulunci.
Allah ta'ala ya hakaito mana falalansu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hakaito mana falalansu. Daga cikin abin da Allah ke ambatawa a Alƙur'ani akan wa'innan kwanaki, yace: wal fajr wa layalin ashir. Allah ya ce na rantse da alfijir, sa'annan na rantse da kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wannan shine fassarar Abdullahi dan Abbas cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine fassarar 'yan baya su Ibn Kathir da sauran masu fassaran Alƙur'ani, suka ce wannan aya tana magana ne akan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda Allah yana da dama ya rantse da komi, kai ne ba a baka daman ka rantse da abin da ka ga dama ba, sai dai ka rantse da Allah. Amma Allah na dama ya rantse da duk halittunsa, saboda ai shi ya halicci halitta. Kuma idan Allah ya rantse da wani abu, yana jan hankalinka ne zuwa ga hikiman da ke cikin wannan abin, ko da ka ribanta ko da ka ganimanta. Don haka Allah ta'ala ya mana ishara zuwa ga falalan wa'innan kwanaki 10. Manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallam, idan ka koma kan hadisansa, to akwai hadisai sama da guda takwas ingantattu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan falalan wa'innan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wanda yau muna 3 ga wata ɗin. Sai dai mu ambaci hadisi ɗaya domin muna so mu ambaci ababe da yawa. Daga cikin jigon hadisin akwai hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Yace ba wasu kwanaki da Allah yake so a yi masa aikin alkhairi a duk kwanakin duniya 360 kamar wa'innan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Ka dubi kalmar, ka sake duba wannan magana na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma min ayyamin, babu wasu kwanakin duniya 360 ɗin nan, al'amalu salihu fihinna, wanda aiki na ƙware a cikinsu, ahabbu ila Allah, ya fi soyuwa ma Allah, Allah ya fi tsananin su a masa aikin alkhairi, min hadhihi al-ayyami al-ashr, sama da wa'innan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabban da suke gurin har suka yi mamaki, suka ce to wani irin farlala ne haka wannan kwanaki yake ɗauke da shi, bayan ga su Ramadan, ga sauran watanni masu alfarma, amma wannan kwanaki wani irin falala ne haka aka zuba masa? Sai suka yi tunanin bari su kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abinda shi kan aide gagari wa'innan kwanakin. Sai suka ce: ya Rasulallah, walal jihadi fi sabilillah, ko wanda yi jihadi ne a tafarkin Allah yanzu bai kai wanda yi aikin alkhairi a kwanakin 10 Zulhijja ba? Sai suka kasa kunne su ji mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dai responding. Sai ce: walal jihadu fi sabilillah, yace wallahi ko jihadi ne a tafarkin Allah bai kai wanda ya tsaya yi aikin alkhairi a kwanaki 10 nan ba. Wai idan ka tsaya ka karanta Alkur'ani a kwanaki 10 nan, kafi wanda ya je jihadi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walal jihadu fi sabilillah. Kuma sun kawo jihadi ne saboda ai sun san ta gomashin jihadi. Jihadi kuma shine mafi hatsari, saboda hanya ne kawai na mutuwa, ko ka dawo ne ko baka dawo ba. Idan ka ji ana batun jihadi, to batun rasa rai ne, batun rasa rai ne. Kuma ba abin da ɗan adam fi so a duniya kamar ransa. Sai manzo Allah ce ko jihadi ne fi sabilillah. Sun san matsayin jihadi. Ai ga hadisin Jabir bin Abdullah ko, lokacin da mahaifinsa ya shahada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: Jabir, ba dan baka labarin mahaifinka ba? Yace: ya manzo Allah, ka bani labarin mahaifina. Yace: mahaifinka Allah ya tada shi bayan mutuwa. Yace masa: ya Abdallah, ka yi buri, me kake so? Faɗi abin da kake da buri, ko ma menene a maka. Yace: ya Allah, buri na ɗaya ne, shine ka sake bani dama in dawo duniya, in sake fita filin jihadi, a sake kashe ni a filin jihadi, sai in sake dawowa nan. Saboda ya ga menene? Ya ga tagomashi da alkhairi da albarka da ganima da Allah ya yi tanadi a lahira ga masu mutuwan shahada. Shi iyaka abin da yake nema in ya dawo duniya, ya sake komawa filin jihadi, ba ya koma gidansa ba fa, ba ya koma gurin su Jabir ba, domin ana ambata cewa ya bar Jabir din da kannansa mata guda bakwai ko guda takwas.
A ba batun ya je ko ya aurar da su ko ya ba su abinci ko wani abu ne ba. A'a, in ya dawo duniya zai sake zuwa filin jihadi ne. In ya je jihadin kuma baya so ya dawo, yana so a sake kashe shi a filin jihadi ya sake yin shahada, saboda ya san me Allah ya tana dawo masu mutuwan shahada. Shi yasa sahabbai suka ce, ya manzan Allah, ko jihadi ne fi sabilillah? Yace musu ko jihadi ne fi sabilillah. Sai ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika bi shay'in. Sai dai mutumin nan da ya fita da karan kansa da dukiyansa da guzirinsa ya fita jihadi, to sai ba abin da ya dawo. Ya yi shahada a filin jihadi, sa'an nan dukiyansa, dokinsa bai dawo ba, takwabinsa bai dawo ba, bindigansa bai dawo ba, ɗan guzirinsa na aljihunsa ba abin da ya dawo, sulkensa ma bai dawo ba, ballantana a ba da magada su yi gado, ba abin da ya dawo. Ya ce to wannan ne fa zai zo daidai da wanda ya tsaya yi aikin alkhairi a kwanaki 10 Zulhijjan nan na farko. Mu ji da kyau fa, ba fa ya fi wanda ya yi aikin alheri a kwanaki 10 ba, a wanda za su zo daidai sa'ansa, wanda iya equating ɗinsa da wanda ya yi aikin alheri a kwanaki 10 nan. Ba wanda ya fi shi kan a duniya, a shi sai dai a samu sa'ansa. Sa'ansan shi ne wannan da ya fita jihadi da dukiyansa da karan kansa, ya yi shahada, aka yi wasan dukiyansa kafirai. To wannan ne sa'an wanda ya tsaya karanta Alkur'ani a kwana 10 ne. Wannan ne sa'an wanda ya tsaya ya azumi a kwana 10 nan. Wannan ne sa'an wanda ya sadar da zumuncinsa a kwana 10 nan. Wannan shine sa'ansa, shine sa'ansa. Kaga mu ba ma jihadin, ke gashi Allah ya kawo mana kuma ladan masu jihadi, masu ma shahada. Kaga abin da ake giya maka shine wanda ma ya fita jihadin sai bai yi shahada ba, ya dawo da ransa, sun yi nasara akan kafirai, shi bai kai wanda ya aikin alkhairi a cikin kwanaki 10 nan ba. Wanda ya kai shine wanda ya shahada bai dawo ba, amma wanda suka yi jihadin suka dawo da nasara, kalmar Allah ta tashi sama, su bu su kai wanda ya aikin alkhairi a cikin kwanaki 10 nan ba. To bawan Allah, wannan wani irin falala ne kuma? Ai kai ma da ka yi mamaki ko? Kai ma da ka yi mamaki. Falalan Allah kenan ai. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Wani falalan Allah ne yake zuba ma wanda ya ga dama, kai sai ya tsawaita rayuwanka su kawo kwanakin, ya kawo ka kan ganima ne, ribance ta kafin kwanakin su wuce. Iyakan abin da ake nema a gurinka kenan. Don haka wannan hadisi ya kai makura gurin fitar mana da falalan wa'innan kwanaki. Imamul Bukhari ya yi ruwayan wannan hadisi, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa'innan kwanaki suna kaiwa ƙolin su ne ranar Arfa, suna kaiwa peak ɗin su ne ranar Arfa, domin shi Arfa babu rana kamansa. Ya kai ma malamai suna ƙara ma juna ilimi, suna tattaunawa, wai falalan kwanaki 10 nan da Ramadan kan wai wanne ne ke gaba da wani, da ko 10n ƙarshen Ramadan da kuma 10n farkon Zulhijja, wanne ke gaba da wani? Sai suka tattauna, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai suka fidda mana hukunci, suka ce idan ana lissafin rana rana ne, to farkon Zulhijja ba sa'an kowace rana bane a duniya, an sallama mata. Kwanaki 10n Zulhijja, idan ana magana rana ya fito ya faɗi, rana ya fito ya faɗi, to kowa kuma ya mata saranda, babu rana kamanta. Ai Allah, manzo Allah cewa yi ma min ayyami, ba wata rana. Kaga bai istithna'i ba, bai yi exception ba, bai ce sai dai ranakun Ramadan ba, a'a, ma min ayyami, wannan ya hada da kowace rana. Don haka suka ce idan ana lissafin rana rana ne, to babu ranaku masu daraja kamar farkon Zulhijja. Idan ana lissafin dare dare ne, to babu darare masu daraja kamar daren ƙarshen Ramadan, 10n ƙarshen Ramadan. Saboda su a ƙarshen Ramadan ana samun Lailatul Qadari. Sa'an nan kuma cikin wa'innan kwanaki 10 na ranakun Zulhijja ana samun ranar Arfa. To kaga Ramadan tana kaiwa ƙolinta ne, ƙololuwanta ne a daren Lailatul Qadari. Wa'innan kwanaki suna kaiwa ƙolinsu ne a ranar Arfa, a ranar Arfa. Shi yasa abin da ake nema a gurin bawa ya ganimanci wa'innan kwanaki.
Ga sunan sun zo, yau muna 3 ga wata. Kowa kuma Allah ya bashi dama ya kawo shi, yana da daman da zai iya nau'in ibada da zai amfanar da kansa a cikin wa'innan kwanaki. Don haka kwanaki ne, ‘yan uwa, masu falala, kwanaki ne masu albarka. Hatta shi ranar Arfa ɗin, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambata a kansa shine babu ran da Allah yake yafe zunuban bayi, yake gafara wa bayi, yake yanta bayi daga wuta zuwa aljanna kamar ranar Arfa, kamar ranar Arfa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya azumin ranar Arfa, da ta kankare masa zunubai na shekara 2 muddin ya nisanci kaba'irai. Domin tambayarsa aka yi sallallahu alaihi wasallam, wasu ilan nabi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmi Arafa, faqala yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya. Riwayan Imamu Muslim. An tambaye shi akan azumin ranar Arfa, ita tana kankare zunubai na shekara 2, al-madiya wal baqiya, wanda ta shuɗe da wanda ta yi saura. A wani ruwayan, wanda ya gabaci ranan da kuma wanda dai biyo ranan. To kaga a cikin falala falala da muka samu na azumai dai, ba mu samu azumin da yake kankare zunubin shekara 2 ba sai wannan. The highest shine mai shekara 1, to wannan mai shekara 2 ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wa'innan kwanaki, yan uwa, ba sa'an wani kwana ne a duniya ba. Kuma abin da manzon Allah ya ambata hatta akan addu'a ranar Arfa, ya ce khairu du'a'i du'a'u yawm Arafa. Mafi alkhairin addu'a da bawa dai yi shine addu'an da yayi a ranar Arfa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khairu du'a'i du'a'u yawm Arafa. Mafi alkhairin addu'a shine addu'an da bawa yayi addu'an a ranar Arfa. To kaga ai dan uwa, abin da ya kamata a gare ka shine sai ka rage shigulgula ma kanka a ranar Arfa. Domin yawanci matsalan da ake samu shine sai ga ranar Arfan kuma ta zo mana da shugul da yawa, ɗawainiya. Saboda kowa na ɗan ɗawainiya kaiwa da kawowa ya samu dai gidansa a yi hidiman sallah cikin rufin asiri. Allah ya saka da alheri, wannan babban magana ne ai. To amma kada wannan ya shigaltar da kai kuma daga nemantan ranar Arfa. Wallahi gwamma a ce a gidanka ba a samu tsokan nama ba da a ce baka yi ribaci ranar Arfa ba. Allah kuwa. Gwamma a ce ba a samu ɗinkin sawa a gidanka ba, sai a wanke tsohon nan, sai a goge tsohon nan, ai sai a sa shi ranar sallah, akan ka je neman sabon kaya kuma ka yi asarar ranar Arfa. A'a, tarkon shaiɗan ne. Ka san shaiɗan yana da tarkon da yake mana. Ba ga ranar tana zuwa ba, shi ya san da ka tsaya ka yi abin da ya dace a wannan ranar, daga ranar ka fi ƙarfinsa kai da iyalanka insha Allah. Ai da ka roƙi Allah a kansa. Da ka roƙa ma iyalanka Allah ya raba su da sharrin shaiɗan, Allah ya ba su nasara a duniya da lahira. Da ka roƙa ma al'umman musulmai, to baya so. Sai ce maka kai, ai kasuwannin nan kowane kasuwa rago tsada, saniya tsada. Ka je tiken railway ba za ka iya saya ba, tiken kasuwan shanu ba za ka iya saya ba, tiken bayin Allah na kan hanya ce abin ya yi tsada. Sai ya ce ka je soro mana, ka je mararraban liban ka tagun mana, ce maka ka je gadan maiwa mana. Ya ka dai ringa baka shawara ka je ƙauye wai ko da ka samu abin da sauƙi. In gaya maka a can rana dai faɗi maka, kai baka yi wani abu ba. In an ci sa'a kenan ka tashi da azumi, addu'o'in baka yi ba, azkar ɗin baka yi ba, Qur'ani ba karanta ba, kai dai hidiman sallah, hidiman sallah, hidiman sallan nan kan ba rana ɗaya ba ne, rana ɗaya ne fa. To kowa akwai tarkon da yake masa. ‘Yan kasuwa ranar ne kuma kasuwa dai ta zuwa. In ya tashi da azumin dai an gode ma Allah, in bai azumin ba shikenan, bai karanta Qur'ani ba, bai samu lokaci ya zauna yayi addu'a ba, hidima dai, hidima dai, hidima. Tiloli Allah ya ƙara albarka, yana kan ɗinkin rana da ya faɗi. Yana kan ɗinki, yana kan keken ɗinki. Ka sama wa kanka lokacin da ka amfani kanka. Babu addu'a kamar ranar Arfa, ba a mai da addu'a a wannan rana. Mata kuma ya ce musu to ku je gidan kitso, gurin kitson da aje ta samu layi mutum 10 a gabanta ta zauna a gurin rana da ya faɗi mata. Ku je gurin lalle, gurin lallen ma layi ana gobe sallah, samu layi a gabanta a nan ranar da ya faɗi mata, ba ta samu ta yi abin da ya dace. Wato abin da ya kamace mu yan uwa in muna so mu ganimanci wa'innan kwanaki da ranar Arfa shine shigul ɗinka in kana da dama ka yi su da wuri, ka yi su da wuri.
Alal misali, shirye-shiryen da ake yi na gobe sallah, su wasa wuka, su menene, su menene ɗin nan, ka yi su mana ran 8 ga wata, ka yi su mana ran 7 ga wata. Yanzu wukan in ka wasa ta yau sai ta gagara yanka ranar sallah. Sai dai kawai wanda ta yi baya da halin abin sai wannan rana, to shi kuma sai ya takaita maka, sai ya yi planning: to dan je in siyo rago daidai kaza, dan je in wasa wuka daidai kaza, daga kaza lokacin kaza yayi, to ina masallaci, to ina ɗaki na, na je na shirya komai, dan zauna ne in ibada, dan zauna ne in yi addu'a. Ka yi makanka tsari. In ba haka ba, to ranar da ya zo, wallahi wani ma abokin ka ya zo maka da taɗi ma mala, ko ka je Facebook ko ka je WhatsApp ka ga abin mamaki, kana mamaki a nan rana da ya faɗi maka, shikenan ranar kuma ta wuce. Ta yi kuma kana ma yin ranar ka na ƙarshe ne kai baka sani ba. Akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'ul ibada da aka karanta a wannan. Du'a'ul ibada shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Haka manzo Allah ya ce khairu ma qultu ana wan nabiyina min qabli, ke kira wannan siga din. To kuma akwai du'a'ul mas'ala, wannan kuma kai ka san damuwoyin kanka da kanka, sai kai ƙoƙari ka yi addu'o'i ma iyalanka da ƙasanka da kai kanka. Don wanda nake kira ga 'yan uwa, duk wanda zai yi addu'a a cikin kwanakin nan da ranar Arfa, don Allah ya sa ƙasan mu a cikin addu'a, domin ita ne Allah ta'ala ya nufi mu da mu zauna a cikinta. Ga shugabanni suna ta takara, ana ta neman takara kala kala, ana ta yin hoto. Mai ta roƙon Allah ya zaɓa mana mafiya alkhairi a cikin 'yan takara. Allah ne san zuciyan kowa. Mai ta addu'a akan wannan na da tasiri akan mu fa 'yan uwa. Da shugabanci da a sai da ku makasar waje, wala da shugabanci da a ba da ku, kuna ganin kai kuna wani abin nan, wallahi da shugabanci da a miƙa ku mala'anannun Allah, da shugabanci kuma da a cece ku, da shugabanci da a warwashe tattalin arzikin ƙasanku, da shugabanci kuma da a haɓaka muku tattalin arzikin ƙasanku, da shugabanci da a kawo muku zaman lafiya da yardan Allah, da shugabanci kuma da a haɗa muku fitina. To kowane ne, mu mu ce wane ba, amma ai Allah ya san wane ne ko? Mu gaya ma Allah, mu ba mu da wani dabara. Wanda kake ganin sa ma mai kirkin ma ya kaje ka samu ma daga baya ma ya zama maka mungu ma wallahi. Mu sallama abin ma Allah, ya Allah ka zaɓa mana fiya alkhairi a cikin 'yan takara, kuma ka dinga addu'a wannan matsalan tsaro Allah ka mana sauƙi, ka sa a ciki. Ranar Arfa, har ba Yahudi ya san muhimmancin ranar Arfa. Zamanin kalifanci Sayyidina Umar, wani bai Yahudi ya zo ya ce masa, ya amiral mu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alaina ma'ashar al-yahudi nazalat latakhadna dhalika al-yawma ida. Yace akwai wata aya a cikin littafin ku kuna karantawa. Yace ina ji da ina jin Larabci. Yace dawo mu Yahudawa aka saukar da wannan ayan, da idan ranar ayan ta sauka ya zagayo, da mai ta biki, muna yanka, muna kiɗa, muna rawa, muna murna. Sai na Umar ya ce masa ayyu aya? Yace aya nan da Allah yake ce muku al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ayan da Allah ya rufe mana addini da ita, duk wani ahkam na addini da ita aka rufe. Ayan da Allah ke cewa yau na kammale muku addinin ku, na gama cika ni'imata a kayanku, na yaddar muku addinin Musulunci ya kasance addinin ku. Kasan duk wanda ke wani addini yanzu ba a fasa shi ba fa, in ba Musulunci yake yi ba. Shi ba za ka samu a littafin sa inda aka ce an yaddar maka wannan addini ya zama addinin ka ba, an yadda maka sunanka kaza. Mu sunan musulman ma sa mana aka yi, huwa sammakumul muslimina min qabl, sa mana aka yi. Musulun inna dina inda Allahi al-islam, Musulunci namu raɗa mata suna aka yi, ba mu muka raɗa mata ba. Yace da muna da irin wannan aya, idan ranar saukanta ya zago, ya ce da ku ga yadda ake shagali. Sai na Umar ya ce masa ai na san ran da ta sauka, ina gurin ta sauka. Ta sauka ne wa manzon Allah ranar Juma'a, yana tsaye akan dutsen Arafa. To kaga bai Yahudiya ma ya zama yawancin wannan rana. Rana aka yi closing ceremony na addinin na ahkam na addinin Musulunci. An samu wasu ayi da suka sauka a bayanta, amma su ba ahkam, ba hukunci suke jaddadawa ba, ba hukunci suke kawowa sabo ba. Irin su iza ja'a sun zo a bayanta, irin su wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah sun zo a bayanta, amma su wa'azi suke yi, su labari suke bayarwa, ba hukunci suke ginawa ba. Don haka mu yi ƙoƙari ‘yan uwa mu ganimanci wa'innan ranaku ta hanyar tuba ma Allah, ta hanyar yawaita na filfili bayan ka kula da farillanka. A cikin wa'innan kwanaki, bawan Allah, da za ka yi kanka tsari, kada ka rasa kabbaran harama na kowace sallan farilla a cikin jam'i. Ka yi kanka tsari. Ka san daga cikin matsalolinmu yawanci mukan izo, alal misali, Idan a unguwanku ana shiga sallan azahar ƙarfe 1 ne, sai ga mutum shi target ɗinsa ƙarfe 1 nan, ƙarfe 1 nan. A'a, da ka makara ai, da ka makara ai. Sai ka samu sai wajen ɗayan da ya ɗauki buta ya je bayan gida, wajen ɗayan da ya zo ya kama alola, kaga kafin ya fito daga bayan gida ya ci minti 5. Ɗaya saura minti 5 ya fara alola, ɗaya daidai yana gama alola yana jin ana kabara an shiga masallaci. Shi da sallah tsere tsere da ƙi samu raka'a biyu ko raka'a ɗaya. To kaga ai kai kai makanka. Ina ma in ɗaya ake shiga, ka fara shirin tun 1 saura minti 20, ka fara shirin tun 1 saura minti 25, da ka samu full jam'i kuma da ka samu sahun gaba ma insha Allah. Ka yi makanka wannan tsarin. Sallan walaha in da ba ka yi a kwanaki 10 nan, kada ka bari ya wuce ka. A kwanaki 10 nan dai sallan walaha, salatul awabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa na wayan gari ya kamata yi sadaka na yawan gaban jikinsa 360. Kowane rana ya kamata yi wannan sadakan na kansa. Sai ce amma bari karantar muku da abin da in kayi ya wadatar maka da wannan sadakan ba. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, karantar da mu. Yake sallan walaha, sallan walaha. Ka dinga yin raka'a huɗu dan uwana, ka dinga yin raka'a huɗu. In kai biyu ma alhamdulillah, amma ka dinga yin huɗu, falala akan falala. Ƙurewanta raka'a takwas, ƙurewanta kenan in ji wasu malamai. Wasu na cewa ba ta da iyaka, amma suna cewa takwas. To amma kaga inda da ka yi huɗu, to ai alhamdulillah, ka yi ta a cikin wa'innan kwanaki dan uwana, ka sa ma kanka yin ta. Eh, ba wajibi ba ne fa, amma dai ai da ka gani mancir rayuwanka. Rawatib ma da kana da dama ka yi rawatib a cikin wa'innan kwanaki. Karatun Alƙur'ani ka yi ma kanka tsari. In asuba ne kake da dama, ka yi karatun Ƙur'ani da asuba. Inda rana ne kake da dama, ka yi da rana. Inda yamma ne kake da dama, ka yi ma kanka tsari kuma ka taimaki kanka ka ɗabbaka tsarin da ka yi abubuwa masu yawa. Amma idan ka gagara yin tsari, to har sallah ba za ka yi abin kirki ba. Ko idan ka yi ma kanka tsari ka gagara tilasta kanka gurin ɗabbaka tsarin, to har ranar sallah kuma ba za ka yi abin kirki ba. Sai ka je kawai an ɗauki sallaya an kama hanyar idi, shikenan kwanaki sun wuce. Sai dai ayyamu tashrik, su kuma kwanakin ci da sha ne da ambaton Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, dan tsokaci kenan akan wa'innan kwanaki. Mu je kan huduban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma lokaci ya ja, bari iya yiwuwa mu je kan huduba din ba, amma da mu ambaci yan wasu nukuɗoɗi da huduban na bankwanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ambace su. Daga ciki yan uwa, bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kan dutsen Arafa, yayi khutbatul haja, innal hamdalillah kenan zuwa ƙarshe, sai ki ce masahabban da suke gurin: amma ba'du ayyuhan nasu isma'u minni, ya ku wanda kuke wannan guri ku saurara daga gare ni, ubayyinu lakum, muku bayanin wannan addini, fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ta yiwu ni da ku ba za mu sake haɗuwa ba bayan wannan huɗuba ta bankwana. Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara huɗuba ga al'umma. Wannan huɗuba din kamar manzon Allah ya taƙaita saƙonsa ne na shekara 23 a cikinta. Daga cikin nikulolin da ya ambata sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bi taqwallah, ina muku wasici da jin tsoron Allah. Ai mafi girman wasiya kenan ko? Eh, jin tsoron Allah, taqwallah. Mun sha bayani akan takawa a baya. To da ita manzon Allah ya fara, ina muku wasici da taqwallah, cikakken da'a ma Allah da ƙaurace masaban Allah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haramun alaikum. Sannan ku sani ya ku musulmai, lalle jinanenku, lalle mutuncinku, lalle dukiyanku haramun ne akan juna. Haramun ne a zub da jinin musulmi, haramun ne a ci mutuncin musulmi, haramun ne a taɓa dukiyar musulmi. Wallahi ko ‘yan uwa, da da mu yi aiki da wa'innan nukuɗoɗi guda biyu, da wallahi ba mu da matsala. Wallahi da ba mu da matsala. Na ce mana wallahi. Mu ji tsoron Allah, sa'an nan mu kiyaye jini, mu kiyaye mutuncin ‘yan uwa, mu kiyaye dukiyar ‘yan uwa. To dama me matsala? Ka duba yadda ake kashe musulmai, inda ka san tururuwa ne. Musulmi bai zama a bakin komi ba a ƙasan kuma da musulman suka fi yawa, wallahi an raina mu. In wasu suka sha giya sai su tare hanya su kashe wanda suka ga daman kashewa. Haka kawai fa ya fito Abuja bai san hawa ba, bai san sauka ba, su tare mota su kashe wanda su kashe. Za ku je bikin aure, mutane A cikin mota, a tara motan, a kama su, a yayyanka su. Ba fa abin da suka yi fa, ba abin da suka yi. A je a samu gari guda, a kori garin gaba ɗaya, a kashe wanda da a kashe, a kori wanda da a kora, a ibe wasu a yi jeji da su. Musulmai ne ake mana irin wannan cin kashin a ƙasan mu fa. To ga huɗuban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: a ɗiccine musulmi ya ɗan kuje haramun ne, haramun ne, haramun ne. Sa'an nan ya ce mutuncin musulmi haramun ne. Yau ka dube ne muke cin mutuncin junanmu. Ka shiga Facebook ka ga cin mutunci, ka shiga social media, ka ji gidan rediyo ka ji cin mutunci, wai da sunan siyasa. Allah wadaran siyasan da sai an ci mutuncin musulmi, cin mutunci da kala kala. Wani da makwabci da makwabci ma, amma bai amince masa wa mutuncinsa ba, dai ci masa mutunci. Wata ma abokiyan zama da abokiyan zama, mijinsu ɗaya fa, cin mutuncin juna, cin mutuncin juna. Iyazan billah, cin mutuncin musulmi haramun ne. Allah ya ba da matsayi na ƙoli ga mutuncin musulmi. Sa'annan kuma dukiya, dukiyar musulmai. Yau ba musulmai ne suke sace mana dukiyar musulmai ba? Ai musulmi yanzu idan ya buga maka sata, ai ba wanda ya sai buga satan a ƙasan nan. Musulman ne wanda aka musu wannan huɗuba ɗin, inna amwalakum haramun alaikum. In billions ake magana, kowa aka tsitsiye shi a gaba, ba fa ana magana ya dawo da miliyan kaza mu ne, billions ne, billions ne, billions ne. Kowa kuɗinsa bai tsira ba. Najeriya da ba a sace mana dukiya, na maka imani da Allah, da kullum kowa sai ya ci kaza. It's never a problem ma. Abinci ma da ba problem ɗinmu ba ne. Matsalar Najeriya ko matsala ɗaya ne fa, ana sace kuɗinta. Kada ka daɗa, kada ka rage. Inda da a bar kuɗin kawai, kowa ya ɗauki legal halal ɗinsa, da kuɗin sai mun taimaka ma ƙasashe. An akwai lokacin da Najeriya ne take taimakon Saudi Arabia fa. Najeriya ita take ba da gudumawa ma Saudi Arabia, an yi lokacin. An yi lokacin da Najeriya take ba ma ƙasashen Turawa bashi, an yi lokacin. Kuma yanzu an fi gano resources ɗin a Najeriya. Da babu harkan su ma'adinan nan ma, da su man ne fa kawai, da su gyaɗa ne fa, da zamanin gyaɗa ne ma kawai. Aka zo aka gano yanzu mai, ga su monazite ɗin nan, ga su ne duk ana yi yanzu. Kuma yanzu ne muke cin bashi, bashin ma ya karye mana. Kwanaki da aka raba bashin da ake bi 'yan Najeriya, ana jin ko 700,000 da nawa ne ake bin har da jaririn gidanka da aka haifa yau ɗin nan. Allah ya sauwaƙe. Wala warwashe kuɗi ne kawai ake wasu. Duk wanda Allah ya bashi dama sai ya maida abin kaman gadon kai, ko gadon gidan mutane bai kamata ya yi wannan da su ba ai, in ba almubazzari ne ba. To ga huɗuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukiya haramun ne. Shi yasa duk wanda ya taɓa abin da ba nasa ba, ranar kiyama sai ya dawo da shi. Wallahi da mu bi musulunci, ba ruwanmu da EFCC. Ba musulmi da EFCC ba, sai dai a yi ma'anna. Ba musulmi da a yi ICPC ba, wallahi sai dai a yi makafiran kafirai. Amma mu kan ai muna da EFCC da ICPC da ZZ, komi muna da shi ma. Allah ya ce mana haramun ne, annabi ya ce mana dukiyan wani haramun, allura in ka taba sai ka dawo da shi. Yanzu don girman Allah wannan bai ishe mu ba? Wani EFCC wannan ba da mu ake, wallahi ba da musulmi ake EFCC ba, sai dai in ya lalace. Allah ya sauwaƙe. Duba daga manzon Allah ya kan magana akan amana. To shi ma sai dai mu wuce ko a gurguje, shi ma kansa topic ne mai zaman kansa, amana. Yanzu muna tsoron junanmu, muna tsoron junanmu. Kana tsoron ka bani amana, ina tsoron in baka amana. Kana so ka sai keke NAPEP, amma ma ka bayar, bare ci amana ba. Kana so ka sai a caba, ma ka bayar. Kana so ku haɗu ku yi noma a ƙauye, yan ƙauyen ka je ka kai musu kuɗinka ka sha mamaki. Kana so ka buɗe shago, kana da jarin ma fa, to wa dai zauna a shagon? Ƙarƙashin wannan sai ka cinye kuɗin ma baka gama tuna wa dai zauna a shagon ba, in ba ka buɗe koya maka darasin rayuwa. To haka ne, amanar mu ya zama ƙalubale. Manzo Allah kuma cewa la imana liman la amanata lahu, ba imani ga wanda bai da amana. Sai manzo Allah ya magana akan riba, shi ma sai dai mu wuce a gaggauce ko riba. Yanzu ana ganin ma kamar in ba riban ma ba ka rayu ba. Riba, riba. Mu ji Alqur'ani ƙarshe ƙarshen Bakara, mu ga yadda Allah ya dinga attacking maciya riba. Mai cin riba a ranar kiyama identity sa ma daban ne, dai tashi kamar mai farfadiya ne. Manzo Allah ya magana akan haramcin riba. Sa'annan manzon Allah a gaba ya magana akan makircin shaidan. Muna wucewa ne a gurguje kawai saboda ba mu da lokaci. Shaidan kullum abin da yake nema ya sa ka yi shirka ma Allah. In bai samu dama ba, ya sa ka yi bid'a. In bai samu dama akan ka ba, ya sa ka yi kaba'ira.
Kullun na neman ya dai ɓadda kai, ya dai ɓadda kai. Mu kula, duk faɗi, duk abin da ya kai ya kawo, ko menene, wallahi bai kai kai shirka ma Allah akan wannan abin ba. Ko menene fa, ni a duniyan nan ban ɗaga wani abu na gan shi da matsayinsa ya kai da kai shirka ma Allah akan sa ba. Mulki ne, da kafin ba mulkin baka rayuwa ne? Mulkin in cikar sai da ka kai shekara 60 kafin ma mulkin ya zo maka. What is that mulki? Mulkin ma da bala'i ne ma. Wallahi bai kai ya shirka ma Allah ba. Akan neman arziki ne, da Allah ya raya ka a cikin mahaifiyanka, ba shi kai maka arzikin ba? Yanzu ma ya maka budget tun kana cikin mahaifiyan naka. Wa menene? Wa rizqihi ko? Wa ajalihi, duk an rubuta wannan. Ka yi haƙuri, ka bi hanyar halal. Sa'an nan idan lafiya ne, bawan Allah, duk lafiyar da Allah ya baka nan, tun da shi yake baka lafiya. Yanzu ba lafiya ne kuma da a yi shirka ma Allah gurin neman lafiya? Wanda ya ba da lafiyan da har yau shi yake ba da lafiya. Ka bi hanyar shari'a ka nemi a wurinsa. Don haka ba wani abin da ya kai mutum ya shirka ma Allah. Bid'a kuma dama na 'yan son rai ne da masu jahilci. Mutum biyu suke bid'a: ko jahilin da bai san abin ba, to wannan Allah ya sa ya gane. Sai kuma 'yan son zuciya, wallahi sun san bid'an ne amma suna yi. To su kuma wa'annan Allah ya shirye su, Allah ya ta'ala ya yi maganin su a cikin al'umma, ya tsare al'umma daga sharrin su. To abin da shi ɗaya ke nema kenan. In baka yi wannan ba, sai ka maka kaba'iratu zunub. Kaba'ira kuma duk mai yin kaba'ira ya sani shi ma son zuciya ne. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Sai kurkuda na gaba, manzon Allah ya magana akan huququz zawjiya, haƙƙoƙi na ma'aurata. Mace ta ba da nata, namiji ya ba da nasa. Yace wastausu bin nisa'i khaira, a riƙe mata da tausayawa da adalci. Su ma ya juya kansu, ya ce kada su ba da dama wani ya shigo gidansu ba tare da izinin mazajensu ba. Bi ma'ana dai haƙoƙin ma'aurata, shi ba sai mun je kansa ba. Don haka ma'auratan da yawa ai yanzu ana samun matsaloli. Shi ma bai san haƙoƙin da ke kansa ba, wani ya sani bai yi niyan bayarwa ba, to ya ka iya da shi? Kuma manzon Allah ya ce masa ya bayar, Allah sai ya ce masa ya bayar. Wata bata san haƙƙin da ke kanta namijin ba, ta sani, wata kuma bata yi niyan bayarwa ba, to ya kai iya da ita? Ya kai iya da ita? Ya auren bare lalace ba. Allah ya kare, Allah ya tsare mana auratayyan mu. Abu na gaba, sai manzon Allah ya magana akan ukhuwa islamiyya, yan uwantaka na musulunci. Yan uwantaka na musulunci, ya gwada mana cewa ba falalan da balarabe ke da shi akan ba'ajami. La fadla lil arabiyyin ala al ajami wala al ajami ala al arabi illa bittaqwa. Yace balarabe fa bai fi baki ba, baki fa bai fi balarabe ba. Yace dukkaninku kullukum min Adam wa Adam min turab. Yace dukkaninku daga Adamu kuke, Adamu kuma da ƙasa Allah yi shi. Ba a gama magana ba. Wancan mai maka gadaran har ba zai gaisa da kai ba, ko na maka ganin kaskanci, baban ku ɗaya fa, je ma daga Adamun yake, kai ma daga Adamun kake. Kaga an yi closing kenan, ba jiji da kai, babu girman kai, duk layin mu ɗaya ne. Idan ka gan shi baki kamar tukunya, eh, haka Allah ya yi shi. Shi balarabin da yake fari sol ɗin, haka Allah ya yi shi. Don haka baki bai da bambanci, bakin ma sai ya fi balarabin, balarabin kuma ko ba ƙuraishi ne, wallahi wani bakin Afirka da yawa sun fi shi. Yanzu irin larabcin Abu Lahabin kan ba Allah wadare da ita ba. Irin larabcin Abu Lahabin, shi balarabin ne amma kuma kaga na wuta. Shi ba ƙuraishi ne amma yana wuta. Kaga su Bilal da suka zo yan wasu ƙasashen sun fi shi. Har yau kai ma in kai addini ka fi shi, saboda shi da nasa Alƙur'ani dan wuta ne, kuma ba ƙuraishi ne. Don haka ba wani fifiko da wani ke da wani sai da takawa. Takawa kuma ba a ganewa, yana cikin zuciya ne. To a shi kaga sai mu yi tawadu'u kenan ko? Ta yi wanda nake masa girman kan ma, ta yi wallahi ya fi ni a gurin Allah. Ta yi wanda kake masa girman kan ya fi ka a gurin Allah. Sai mu yi tawadu'u, ba da riga ake ganewa ba, ba da kalan fata ake ganewa ba, ba da yare ake ganewa ba, ba da kuma yawa ɗan bini ko ɗan ƙauye ake ganewa ba. Allah ta'ala ya ba mu taƙawa, Allah ta'ala ya ba mu fifiko. Sa'annan da ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana akan gado. Da ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bar muku abubuwa guda biyu wanda in kun yi riko da su ba za ku bata ba a bayana, shine kitaballah wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam. Na bar muku littafin Allah da ta wanzu ita har zamanin ku. Ni ba dan wanzu a zamanin ku ba, amma da ku samu Qur'ani a zamanin ku.
Ni ba dan wanzu har zamanin ku ba, amma da ku samu hadisi a zamanin ku. Yau hadisin ba na gidanka ba, yau Qur'ani ba na gidanka ba. To abin da ake nema kawai kai riko da su. In ka yi riko da su, wallahi baka da bata. Duk abin da ba su ba, shi kuma kai nesa da shi. Wainan Qur'ani hadisi ya ishe ka rayuwa. Qur'ani hadisi ya ishe ka rayuwa. Manzo Allah su ya ce ya bar maka. Idan kana riko da Qur'ani da hadisi, kaman har yanzu kana bin dokokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana baka kana karɓa. Saboda shi ya riga da ya rasu, baya magana da kowa a duniya, kuma ba inda yake zuwa yanzu, ya riga da ya rasu, amma saƙonsa ya risko ka. To ba manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ba, su Malam Jafar ba su rasu ba ne, saƙonsu ba har yau na tasiri a jikinka ba? Albani bai rasu ba ne, saƙonsa fa? Malam Idris bai rasu ba ne, maganansa fa? To ba gani yau ana ta reference da su, duk abin da ya faru kawai sai a ɗan ɗauko bidiyon su a ce sun yi magana a kai. Bayan Allah mutanen kirki, Allah ta'ala ya ba su aljanna, Allah ya damu da su a aljanna. To ballantana kuma ɗungurungun manzon Allah ne duk ya bar mana wannan abin, ya ce in kai riko da su ba za ka bata ba. Allah ta'ala ya ba mu daman yin riko da su. Da ƙarshe manzon Allah ya ce ala hal ballagtu, jama'a na isar muku da saƙon Allah? Jama'an da suke gurin suna cewa ya manzon Allah, ka isar da saƙon Allah. Sai ya maimaita kamar bai ji ba, san da ya haka har sau uku. Sai ya ɗaga hannu sama ya ce Allahumma shahad, a wani ƙauli Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, ya Allah ka mun shaida saƙon da ka bani na isar. Sai ce falyuballighu shahidul ghaiba walhamdulillahi rabbil alamin. Yace wanda yake kan dutsen Arfan nan, wanda ya ji wannan saƙo na ta huɗu ban kwana, ya isar ga duk wanda bai ji ba. Dalilin mu ma isarwan mu kenan din nukudodin. Ya Allah ta'ala ya ba mu dama amfana da shi. Wannan huɗuban na manzon Allah da a yi aiki da ita, da duk duniya ba matsala, duk duniya ba matsala. Musulman mu kawai a ce da su yi aiki da ita, wallahi da Najeriya ta gyaru. Kai yan Bauchi kawai, yan Bauchi kawai da su yi aiki da ita, to ai da Najeriya ta gyaru. Yan Bauchin ba suna na ko ina ba, Abuja ba yan Bauchi. In kawai jiha ɗaya da su yi aiki da ita, Kano kawai da su yi aiki da wannan huɗuban, da Najeriya ta gyaru insha Allah rabbul alamin. Allah ya mana albarka. Hukuncin lahiya ba za mu iya hawa kansa ba, sai dai mu ce sharuɗan lahiya. Kai, mu yi haƙuri kawai yan uwa, Allah ya kawo wani malami yayi ko, saboda kar mu tsawaita gaskiya, da mu ɗan ja lokaci. Muna addu'a ababen da Allah ta'ala ya ba mu dama ambatawa, idan daidai ne ya Allah ya karɓa mana, inda muka yi kurakure ya Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya, ya Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Jagoran mu Allah ya musu jagoranci akan daidai. Kurakurai da ake yi, Allah ta'ala ya ba da daman gyarawa. Wa'innan kwanaki masu falala, ya Allah ta'ala ka ba mu daman ribantan su, ya Allah ka ba mu daman amfanan su. Ya Allah, duk wani sharrin shaidan da ya kawo mana kar mu amfane su, ya Allah ka kawar mana da shi. Ka san shaidan yanzu na kunce, a Ramadan ne ake daure shi, amma yanzu na kunce, zai ta kawo maka abubuwa kala kala. To ya Allah ta'ala ka mana maganin sa. Ya Allah ta'ala ka mana jagoranci, ka shirye mu, ka shirya mana zuriyan mu. Dukkan wani mai buƙata a zuciyansa na alheri, ya Allah ka biya masa. Bukatan da ba alkhairi ba, ya Allah ka canja da abin da ya fi shi alheri. Marasa lafiya, ya Allah ta'ala ka ba su lafiya. Masu lafiya, ya Allah ta'ala ka ƙara musu lafiya, ka sa musu amfani a duniya, musu amfani a lahira. Matsalan tsaro da muke fama da shi a ƙasa, ya Allah kawo mana mafita. Ya Allah kawo mana maganin rashin tsaron nan. Masu haddasa mana wannan bala'i, ko 'yan cikin Najeriya ko 'yan ƙasar waje, ya Allah ka san su, ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah ta'ala ka taimaki masu bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda suke. Ya Allah ka yi masu tauhidi, ya Allah ka taimaki masu tauhidi a duk inda suke. Masu karantar da shirka da bid'o'i, ya Allah ta'ala ka shirye su, ya Allah ka haskaka zuciyansu, ya Allah ka gwada musu gaskiya, ya Allah kuma ka ba su daman karɓan gaskiya. In masu ganganci ne, ya Allah ta'ala ka mana maganin su. Ya Allah ta'ala ka ba mu dawwamammen zaman lafiya. Zaɓe da da'ayi, ya Allah ka zaɓa mana shugabanni nagari. Ya Allah ka zaɓa mana shugabanni nagari. Shugaban da bare zamanto nagari ga al'umma ba, bare zamanto alheri ba, ya Allah ka kayar da shi. Ya Allah kana da hanya sun fi dubu na kada ɗan takara, ya Allah ka kayar da shi. Ya Allah ta'ala wanda ya zamanto alheri, in ma bai tsaya takara yanzu ba, ya Allah ka jawo shi ka bashi daman tsayawa. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. In muka tafi hutu, za mu yi satin bayan sallah ba karatu, sai sati na sama insha Allah rabbul alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.